Bismillahirrahmanirrahim. Mijin ƙanwata, babi na 5. Haka take kiransa daman. Dan murmusawa yayi kafin ya ce, "Magajiya, bana son sarakin nan fa. Mai martaba kaɗai ke iya kirana na amsa. Sunana Sulaiman, kuma dan Allah ki daina rankwafa min in za mu gaisa. Nan fa gidana ne, ba fadar sarki na Kargi ba." Ya ƙara shi faɗa muryarsa da alamun zolaya, amma bai nuna saman fuskarsa ba. Ƙasa ta ƙara yi da kanta kafin ta ce, "Amin afuwa ranka ya daɗe, bana iya kiran sunan mai garin Kargi gaba ɗaya ne. Sunan yana da daraja da ƙima a wajena." Bai mata magana ba illa ƙafa ɗaya da ya ɗaga daidai lokacin da Samira ta fito daga ɗakinta. Wani kallo ya yi mata mai cike da tsana da gargaɗi da ya sa ta zubewa tana mai barka da fitowa. Kallo ɗaya ya yi mata ya kau da kai daidai sanda Magajiya ke faɗin, "Saraki, nan za ka ci abinci ko na haura maka da shi saman ɗakin ka ne?" Kansa ya girgiza yana faɗin, "I'm okay, fura zan sha kafin na kwanta. Ina yaran nan suke?" Magajiya ta ce, "Mai sunan Hajiya ta yi bacci tun ɗazu da ta gama rigima. Hajiya ta mata wanka sai ta samu barci. Mai sunan babban mutum kuma yana ɗakin nasu yana kallon 'yan aljanun nan nasu." Jim yayi yana kallon ta ba tare da yayi magana ba, har zai ce wani abu sai ya fasa ya wuce. Ya fara taka lallausan kafet ɗin ƙasar Italiya da ke malale a tsakar ƙayataccen falon da ya ji kayan more rayuwa. Baya so ya yi magana saboda 'yar aikin Hajiyarsu, dole ya fara kaffa-kaffa da ita domin ba shi da ikon korarta. Faruwar hakan kamar ya siyan ma kansa tikitin faɗan Hajiya ne da kuma ƙudurinta a kansa da fara ƙoƙarin tabbatar da shi. Ɗakin su Wasim ɗin da ya zama mallakin su tun dawowarsa gidan. Wafiya ɗakin Magajiya take kwana, hatta Wasim ɗin ma wani lokacin sai dai shi ya fita. Sakin jiki kuma bai da rigima. Ita ga ta yarinya sannan ga rigima kala-kala. Ba ta iya kwana bata ji ta lafa jikin mutum ba. Ko da ya shiga ɗakin Wasim barci ya kwashe shi nan tsakar falon, ga talabijin nan a kunne ana haska katun ɗin yara. Gabansa kayan wasa ne su Ninja da su Spiderman da bindigogi, daga gani da su yake wasa kafin barci ya ɗauke sa. Tausayinsa da tausayin 'ya'yansa ya kama sa. Allah sarki, mutuwa ce mai tonon asiri, da ba domin mutuwa ba da yanzu Wasim suna tare da mahaifiyarsu tana ba su kulawa, shi kanshi da rayuwarsa bata zama a tagayyare ba. Ya ƙara tabbatar ma kansa hasashen su mai martaba a kansa ba daidai ba ne. In suna tunanin sun ƙaƙaba mai auren yayar matarsa saboda sun yi mai gata, to wallahi gurgunta rayuwarsa suka yi. Domin shi dai bai ga amfanin hakan ba. Matar da bata da wani amfani a cikin gidan, da lokacin da take nan da bata nan duk ɗaya. Yaransa sun wuni cikin kaɗaici su kwana cikinsa. Tana can yawonta da sunan wai aikin asibitin gwamnati. Aikin banza aikin wofi. Shi dai wallahi an gama kashe shi. Ba tun yau ba, ya daɗe da sanin ya juya wa rayuwar jin daɗi baya tun sadda Sunaira ta bar gidan duniya. Cicciɓan Wasim ɗin yayi ya rungume sa yana ƙoƙarin kokawa da rauninsa na lokaci kafin ya maida kan gado. Kayan jikinsa ya cire mai ya isa ga ƙaramin durowansa ya zaro mai kayan barcinsa ya saka mai. Barcinsa yayi nisa shi yasa bai farka ba. Ya daɗe yana shafa kansa yana tofa mai addu'o'i. Ya daɗe a ɗakin kafin ya fito, sai da ya rage mai hasken ɗakin ya ƙara mai ƙarfin AC saboda garin akwai zafi sosai. Tunda ya ga bai ga Wafiya ba, tana ɗakin waccan yarinyar mai girman kan tsiya. Alhalin shi kuma bai taɓa taka ƙafarsa zuwa ɗakin ba tun bayan da ya tashi a na Sunaira ya koma nata ɗin har abada. Falon ya sake fitowa bai ga Magajiya ba, yana shirin zuwa kicin kenan sai ga ta ta fito, tana ganin sa ta raɓe gefe, kanta a ƙasa ta ce, "Yallaɓai, wani abu kake buƙata?" Kansa ya shafa yana faɗin, "No. Wasim ya ci abinci kafin ya kwanta?" Magajiya ta ce, "Eh, Hajiya ta ba su shi da mai sunan Hajiya kafin ta fita." In suka ce Hajiyan nan wani haushi ke kama sa. Bai ce komai ba ya kaɗa kai ya wuce, har zai koma sama sai ya fasa ya karkata alaƙan tafiyarsa zuwa ɗakin da a baya yake zame masa wajen shiga da yin komai nasa na rayuwa. Wani lokacin sai ma ya manta yana da ɗakin barcinsa a sama. Sunaira tana da ƙiwar hawan bene, shi yasa sanda zai yi ginin ta gindaya mai complain. Shi kuma yana son rayuwa a upstairs domin tun yana gida a sama yayi rayuwa. Shi yasa bayan tarewarsa Sunaira bata yadda ta bi su sama, sai ya shammace ta, sai dai shi ya biyo ta a haka. A haka duk ta kwashe rabin kayansa zuwa ɗakinta. Shi kanshi daga baya mantawa ma yake da turakar tasa. Ya fi jin daɗin rayuwa kusa da Nuri ɗinsa. Lokaci ɗaya Tunkari ɗakin, gabansa sai da ya faɗi. Ya ji wani sanyi na shigarsa. Rabonsa da ɗakin tun bayan lokacin rasuwar Sunaira da ya maida ta ɗakin kwanansa. Baya fita ko ina, ya wuni a ciki ya kuma kwana. Kayan Sunaira su suka zame mai abin farin cikinsa, da su yake kwana yake tashi. Sai da Mai Martaba da kansa da abbansa suka zo har tsakar ɗakin suka lallaɓe shi, a tare suka fita da shi zuwa falo. Suna faman lallashinsa da ban baki. A lokacin baya cikin hayyacinsa, hawaye kawai yake domin ya san wannan haƙurin da ake bashi na rashi ne ba na wani abu ba. Tun daga lokacin aka saka aka kwashe komai na Sunaira aka kai gidan iyayenta, aka fitar da duk abin da zai tuna mai da ita, ballantana har ya kalla ya ji rauni. Har ta kayan ɗakin lokacin da Sunaima za ta tare an sauya su, amma har lokacin yana jin yana da alaƙa mai girma da ɗakin domin sun zuba wata rayuwa mai wahalar mantawa shi da Sunaira a cikin ɗakin nan. Lokacin da ya ɗora hannunsa saman handle ɗin ƙofar ya tura ta buɗe ya shiga. An rage hasken ɗakin, duhu ya ɗan mamaye ganinsa. Hannunsa na rawa ya lalubi makunnin hasken da daman ya haddace mazauninsa. Ya kunna haske ya gauraye ɗakin gaba ɗaya. Wani yamyam yake ji a cikin jikinsa lokacin da yake bin ɗakin da kallo. Duk da an sauya zaman komai a cikin ɗakin, shi a idanuwansa yana hango komai a cikin mahallinsa ne. Yana hango kansa shi da Sunaira akan tsakiyar makeken gadon royal ɗin da ke ɗakin. A satin da za ta fara wannan ciwon ciwe-ciwen da ya sanadin barinta duniya. Yana kallon abin kamar a cikin magagi ne. Sanda suka gama faranta ma juna rai ya ɗauke ta kamar 'yar tsana. Duk da tana ɗan jiki suka shige toilet. A can ɗin ma kafin su yi wanka sai da suka ƙara zuba wata soyayya kafin su yi wanka su fito. Yana kallon sanda ya dire ta gaban madubin ɗakin kan ƙaramar kujerar dressing mirror. Shi ya ɗauko mata hand dryer ɗinta ya jona mata, ya fara taimaka mata ta busar da gashinta. Ita ma ta rantse sai ta busar mai da nashi gashin. Yana ta bari amma ta ƙi. Miƙewa ta yi, shi kuma ya koma ya zauna, ta riƙa saka hannunta cikin sumarsa kamar tana tafiyar tsutsa. Lokaci ɗaya tana busar mai da gashi. Nuƙe mata yake ganin da gayya take yi mai yasa ya miƙe yana riƙe hand dryer ɗin hannunta. Lokaci ɗaya yana kallon kyakkyawar fuskarta yana faɗin, "Stop it Nuri, ina jin wani iri." Tana yarfa mai dogon gashinta a fuska tana faɗin, "Saboda mene Sarakina?" A lokacin duk duniya ita kaɗai ke kiransa Saraki, ya ji sunan har tsakiyan kansa. Lumshe ido yayi kafin ya buɗe yana faɗin, "Wani iri nake ji, in kika ci gaba da min Allah zan ƙara abin da na yi ɗazu." Dariya ta ƙyalƙyale shi da shi. Bai biye mata ba, ya ƙwace abin hannunta ya kashe ya maida shi cikin wata durowa. Ya sungume ta gaba ɗayanta har tawul ɗin jikinta na zamewa yana faɗin, "Mu je na ganki sai ki ji daɗin dariyan da kyau." Kan gadon ya dire ta ya bi ta ya danne yana aika mata da saƙo. Dariya take a lokacin fararen haƙoranta suna bayyana. Kiransa sunansa take kamar koyaushe in tana roƙonsa. "Haba nawa Suleiman, haba Suleiman Sunaira, kada ka min haka, haba abban Wasin da Wafiya. Sarakin goben Kargi, haba yallaɓai na, ranka ya daɗe na." Take faɗa a lokacin tana dariya. Shi ma dariya yake yana kallon ta yana faɗin, "Kin manta baki kira inna da baba ma." Mintsinan ta yi a dantsen hannunsa ya ɗan saki ƙara, dariya ta saka kafin ta sinne kan ƙirjinsa tana ƙara sakin dariyanta. Kanta ya shafa yana faɗin, "Ina buƙatar ƙarin wasu 'ya'yan. Mai sunan Fulani nake so da Mai Martaba." Tana jin sa sanda ya fara canza tashar, ita ma tallafo sa tayi tana faɗin, "Ni ma zan taya ka Sarakina. Ina so na samo mai sunanka ne na saka masa sunanka. In ya girma na zaunar da shi na faɗa mai tarihin sunan wanda ya ci Suleiman Gwarzon Sunaira ne har gidan aljanna." A lokacin daga shi har ita ba san da zancen ƙaddarar su ya harbo gefen mahaifarta ba. Ba su san cikin da suka so su samu ba yana maƙale da ita a gefen mahaifa. Domin Allah shi ya riga ya gama nashi. Namu ne mutane muke wahalar da kanmu wajen shirmen mu. Farin cikin da suka kasance shine na ƙarshe a wannan ranar. Bayan kwana ɗaya ya tafi Lagos wajen taron yadda harkar kasuwancinsa za ta bunƙasa. Taro ne na 'yan kasuwan ƙasashen duniya gaba ɗaya, kamfanoni da ma'aikata da manyan 'yan kasuwa. Yana can ya ji kiran waya, kiran wayar da ya zama barazana ga rayuwarsa, na labarin Sunaira ta yanke jiki ta faɗi a banɗaki, jini ya yanke mata, tana asibiti Garkuwa da ke Kaduna. Lokacin sun tabbatar da ciki a gefen mahaifarta, in ana son tsira da lafiyarta sai an yi aiki an maida shi cikin mahaifa.
Aikin da aka yi shi da kwana ɗaya Suraina ta amsa kiran mahalicci a hannunsa. Tana riƙe da hannayensa, idanuwanta tana kallonsa suka ida ƙafewa. Ta amsa kiran Allah akan idonsa da idon iyayenta da 'yan uwanta. Kan idanuwan Hajiyarsu da Abba da Fulani, har duniya ta naɗe ba zan manta da wannan ranar ba. Suleiman ya kasa controlling ɗin yanayinsa da wannan raunin, hawaye sun jiƙa mai idanuwansa yadda baya ganin gabansa. Da rarrafe ya ƙarasa gaban gadon yana kallon 'yarsa wacce tana da shekara 3 a duniya Suraina ta tafi ta barta. Bata ko gama shan ɗumin mahaifiya da kowane ɗa yake sha ba. Mutuwa ta raba tsakaninsu. Yana kallon ta, sai dai tana rikiɗe mai tana koma mai Sunaira da irin kyakkyawan murmushinta a koda yaushe. Bai san sanda ya faɗa kan gadon ba, ya tattaro Wafiya cikin jikinsa ya ƙanƙame ta. Cikin dakushewar murya ya saki kukansa da amon muryarsa, hawaye na zuba daga kwarmin idanuwansa. Baya cikin hayyacinsa yasa har bai san riƙon da ya yi ma Wafiya mai zafi ba ne. Sai da ya ji mutsu-mutsunta ta tashi tana neman ƙwatan kanta. A yadda yake wannan kukan, duk bawa mai imani da ya gansa sai ya tausaya mai. Domin magidanci mai ji da komai rayuwa kamar Suleiman Aliyu Suleiman kwance yana kuka, kukan zuci da na sarari, tabbas abin a tausaya mai ne kuma a duba rauninsa. Can sama-sama ya ji kukan Wafiya, shi ya dawo da shi daga hayyacinsa, ya zabura ya miƙe zaune, ya riƙo ta yana lallashinta. Faɗi yake, "Sorry Hajiyata, ni ne, Daddy ne, Baba ne." Gaba ɗaya ya ruɗe, bai ma san abin da yake faɗi ba. Ita kuwa ta san jikin babanta da muryarsa ya sa ta ƙara lafewa tana sauke numfashi. Kwantawa ya ɗora ta saman ƙirjinsa yana lallashinta har bacci ya ɗauke ta tana sauke numfashi. Ba zai iya katse mata wannan barcin nata ba, yasa ya gyara mata zama akan ƙirjin nasa, shi kuma ya ƙura ma rufin ɗakin ido. Komai daki-daki yana dawo mai kamar wancan lokacin komai ke faruwa. Barci ɓarawo ne ya sace shi bayan tsawon lokaci da ya ɗauka bai rintsa ba. Da asuba kuma kukan Wasiya ya tada shi daga barci. Ta fara rigima, ya miƙe a kasalance ya fice ɗauke da ita zuwa ɗakin Magajiya ya iske ta. Ta tashi har ta ɗauro alwala, bai ce mata komai ba. Ya miƙa mata Wafiya ya fice, tana binta da kallon tausayi domin jiya da daddare ta je ɗaukan Wafiya ta kawo ta wajenta ta kwanta, ta ganta kan jikin uban suna bacci. Tausayinsu ya kama ta, ta koma ɗaki tana roƙon Allah ya tallafa ma wannan bawan Allah ya dubi rauninsa. Sanda ya fito daga ɗakin Magajiya yana kallon Samira na leƙensa ta ƙofar ɗakinta da ta buɗe kaɗan ya ganta, sai ya kamar bai ganta ba. Yunwa yake ji. Rabonsa da abinci tun breakfast ɗin safe. Sama ya haura ya shiga wanka a gurguje, ko da ya fito har an tada sallah a wasu masallatan. Farar jallabiyansa ya saka da hulansa. Ya ɗauki carbi, daman ya ɗauro alwalansa, ya sauko zuwa masallacin da ke tsallake inda yake sallah. Yana fita haraban gidan ya ci karo da mai gadi yana shimfiɗa dadduma nan gaban ɗakinsa zai tada sallah. Yana ganin sa ya shiga sosa kai, domin ya san yayi faɗan sallah a cikin gida ya riƙa zuwa cikin jam'i. Kallo ɗaya ya masa ya kau da kai, bai ce komai ba, ya buɗe ƙaramar ƙofa ya fice. Sumsum mai gadin ya nannaɗe dadduma ya bi bayansa. Sani ba a nan yake kwana ba, yana hayin banki ne inda yake zaune da matarsa da ɗansa ɗaya. Suleiman bai dawo gidan ba sai 7 na safe. Yana cikin masallaci yana ta tasbihi, yana shigowa ba kowa a falon, amma har an shirya dining ɗin don abin karyawa. Allah sarki Magajiya, ba ta gajiya da hidimansa da ta yaransa. Tun bayan rasuwar su Naira wallahi ita ce bangonsa. Sama ya haura, bai samu nutsuwa ba sai da ya sha furansa ya ji dama-dama. Wanka ya ƙara yi ya shirya cikin American suit masu ruwan toka, ya matse wuyansa da tie, ya ɗauko ƙaramar jakar briefcase ɗinsa da wayoyinsa. Ya nufi kansa, yana tafe yana laluben lambar Sani. Ya san halinsa, sai ya zauna yana jiransa. Wayar ta shiga daidai lokacin da ya iso tsakiyar falon. Sani ya ɗaga kiran a lokaci ɗaya yana faɗin, "Yallaɓai, ina kan adaidaita ne, gani nan ƙarasowa." Ƙwafa yayi ya datse kiran yana ayyana Sani ya gama raina sa wallahi. Sai dai shi ya dinga jiransa kullum kamar wani sa'ansa. Ya taka kenan zuwa ɗakin Wasim sai ga Magajiya ta fito riƙe da hannun Wasim cikin shirin makaranta, goye da jakar sa da lunch box ɗinsa. Wafiya ma cikin kayan makarantarta da Kamal Children School, tarkacen jakarta na hannun Magajiya. Suna ganin Abban nasu suka saki Magajiya har da Wasiya da ke hannunta. Ta fara miƙa hannu ta sake ta suka numfashi, shi ma ƙasa ya durƙushe ya ware musu hannu suka shige.
Wasim da ke da wayo shi ke faɗin, "Oyoyo Daddy." Wafiya da maganar ta yara take faɗin, "Daddy to yoyo." Ta kwaikwayi Wasim, rungume sai yana jin ƙaunarsu na ratsa shi. Cikin muryarsa sanyinsa ya ce, "Good morning, my sweet children," yake faɗa yana ɗago su ɗaya bayan ɗaya yake ba su peck a kumatunsu. Cikin soyayya ya ce, "Kun yi breakfast?" Wasim ya ɗaga kai kafin ya kalli Magajiya da ke gefe, kanta na ƙasa, ya ce, "Magajiya ta ba mu tea da egg, Daddy." Miƙewa yana ɗauke da Wasiya yana faɗin, "Inye kun ci daɗi Hajiya ta, ke ma kin ci egg ɗin?" Kai ta gyaɗa mai tana shafa sumar kansa. Kallon Magajiya yayi kafin ya yi magana, ta fara gaishe shi. Ya amsa cikin kulawa. Kallon ta ya ƙara yi yana faɗin, "Sannu Magajiya, na gode ƙwarai." To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.